إن الحمد لله، إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon gaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 5 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran, inda muke cikin tafsirin aya ta nawa?
54, 55 za a tashi.
Ta 54 ko da 55. A gabanin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe da aka yi da za mu yi musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Akwai rasuwar ɗaya daga cikin matasanmu masu ƙoƙari, masu himma, waɗanda suke cike da buri ko ke cike da burace-burace na alkhairi, a ɗan uwa Dr. Barista Shamsuddin Abubakar na Katsina. Matashi ne mai himma, mai ƙoƙari, wanda yake cike da burace-burace na alkhairi. Yana ɗaya daga cikin matasanmu da suka yi karatu a Sudan. Ya karanta abin nan Islamic law, sannan ya yi abin nan karatu na shari'a, kuma ya dawo gida ya ci gaba da wasu aikace, da'awa, karantarwa da ayyukan agaji. Sabuwar gwamnati da aka yi ta jihar Katsina suka ba shi SS, abin nan SSA na education, Senior Special Advisor for Education. To aliyar hatsari da ya yi ranar Talata da ta gabata. Sashi a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya ji ɗansa da rahama, Allah ya huta. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa, kurakuransa Allah ya fi masa. Allah subhanahu wataala ya haskaka masa makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa. Allah ya sanya aljannatul firdaus ce makomarsa. Abinda ya bari a bayansa Allah ya kula masa da su, Allah ya alkinta masa bayansa. Yan uwa da masoya da abokai da ɗalibai da almajiransa, Allah subhanahu wataala ya ba su ladan haƙuri da juriya. Allah subhanahu wataala ya yi masa gafara. Akwai a ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa wajen yaɗa karatuttuka da ake yi, shi ne Alhaji Aminu Shenzhen. A shi ma Allah ya yi wa yayarsa rasuwa ranar Lahadi da ta gabata. Haka nan akwai ɗaya daga cikin almajiran wannan makaranta, Malam Bukhari Sa'adu, shi ma mahaifiyarsa ta rasu ranar Lahadi ta gabata. Haka nan akwai su ɗan uwa Abdulmuttalib Sani, shi ma mahaifiyarsa ta rasu a wannan Lahadi da ta gabata. Sannan akwai ɗan uwanmu ɗaya daga cikin mazuwa wannan makaranta masu ba da gudunmawa, Alhaji Habibu Adakawa, shi ma akwai kawun abin nan babbansa Alhaji ɗan yaro Adakawa da ya rasu shi ma. Dukkan su haɗa su cikin addu'o'inmu, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sanya aljannar firdaus ce makomarsu, Ubangiji ya haskaka musu makwancin su, ya yalwata musu kaburburan su. Allah subhanahu wataala ya yafe musu kurakuran su, ya karɓi kyawawan ayyukan su. Abubuwan abin da suka bari a baya Allah ya kula musu da shi, Allah ya alkinta bayan su.
Kamar kuma yadda muka sani, abin da yake faruwa a Falastinu, musamman a zirin Gaza, na ruwan bama-bamai da ƙasar Isra'ila take ma waɗannan bayan Allah, kamar da aka sani, abin ya ci gaba. Yau muna kwana na 14 kenan ana musu wannan ruwan bama-bamai ta sama, wanda babu bambancewa tsakanin wanda ake yaƙi da shi da kuma sauran mutanen gari. Da duk duniya akwai dokoki na yaƙi, ana yaƙi ba kowa ake targeting ba, ba kowa ake kaiwa hari ba, sai wanda ake yaƙi da shi ko kuma wani guri wanda ake ganin cewa nan mayaƙan sukan shirya abubuwan yaƙin su. Amma Isra'ila da ke ta shiga wani yanayi na hauka, cikin wani yanayi na ruɗewa, wani yanayi da ban taɓa shigarsa ba tun kafuwar ƙasar Isra'ila a 1948. Ban taɓa shiga wannan mummunan yanayi ba, saboda da sun haukace kawai kan mai uwa da wabi suke. A tunaninsu kamar wannan shi zai ba su nasara, wanda kuma wannan alama ce ta cewa an yi galaba a kansu, an yi nasara a kansu. Dole kaga yana hauka, yana ta kai duka ko'ina, to ya shiga cikin wani mawuyacin hali, yana cikin wani matsanancin hali. Matasa, ‘yan matasa, yara ƙanana masu ƙarancin shekaru da aka watsar da su, aka hana musu gudunmawa, aka killace su, aka rufe su tsawon shekaru, gashi sun zo sun karya wata runduna ta sojoji waɗanda ake ganin cewa a duniya su ne na shida a ƙarfin soja. Ana ɗaukar Isra'ila ita ce ta shida a ƙarfin soja a duniya. Bayan ƙarfin sojan kuma tana tare da wasu manya-manyan ƙasashe wanda suka ci gaba wajen tattalin arziki da ƙarfin soja da technology, duk suna mara mata baya. Ƙasar Amerika da ƙasashen Turai duk suna goyon bayanta, suna amfani da ita wajen cin zali da cin zarafin musulmi. To duk da wannan gayyar aka samu matasa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka turmusa wannan ƙasa, suka turmuci hancinta a ƙasa. Wannan abin da zai same su ya sa sun ruɗe ƙwarai da gaske, saboda haka suke kisan kan mai uwa da wabi kawai. Hukumar Netanyahu tana tsammanin kowane shi zai sa ta ceci kanta daga 'yan ƙasarta, wanda kuma yanzu da nake gani wani daga cikin marubutan Isra'ila ya ce yanzu Isra'ila ta zama ita ce the most dangerous country abin nan a duniya ga Yahudawa. Ita ƙasar Yahudawa ta zama ita tafi kowace ƙasa hatsari gare su, ba don kuma saboda wato makamai da su waɗannan yaran suke ta harba musu. To wannan duka nasara ce daga Ubangiji. Wannan kashin kisan da suke yi na kan mai uwa da wabi, wanda mafi yawan wanda suke kashe yara ne da mata, alama ce ta cewa sun je ƙasa. Kuma wannan abin yana ƙara musu baƙin jini akan baƙin jinin da suke da shi a duniya. Daman mutane da suke da baƙin jini tsawon tarihin Yahudu, in ka karanta tarihin Yahudawa, mutane ne masu baƙin jini. Duk inda suka je sai an fatattake su, an kore su. Saboda haka kuma wannan abin ya zo yanzu ya ƙara musu baƙin jini a duniya, ba ma ga waɗanda suke musulmi ba, hatta a cikin kansu su Yahudawan kansu. Dan akwai Yahudawan da su ba su yarda ma da kafa ƙasar Isra'ila ba, suna ga kafa ƙasar Isra'ila shi kansa zunubi ne, sabo ne, an saba wa Attaura, saboda Attaura a ciki Allah ya yi fushi da su, su da kansu abin da suke karanta a cikin Attaura yadda muke karanta a cikin Alƙur'ani, fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. To Attaura ma haka aka tabbatar musu cewa Allah ya fushi da su, kuma haka za su ci gaba da yaɗuwa a bayan ƙasa, ba su da ƙasa. To cikinsu akwai masu tsatsauran ra'ayin riƙe koyarwar Attaura, suna nan a Amerika, kwanaki sun yi ta zanga-zanga, na jin ba a kwana biyu ba suka je Congress suka yi zanga-zanga akan cewa lalle Isra'ila sai ta dakatar da wannan ruwan bama-bamai da take wa zirin Gaza. Su suna ganin kafuwar ita kanta Isra'ila a hannun Zionist zunubi ne, kuma saba wa koyarwar Attaura ce.
Haka suna tsinewa manya-manyan shugabannin siyasa da na sojoji na Isra'ila. To kaga duk wannan alama ce ta cewa wannan ƙasa da aka zo aka dasa ta, aka zo aka dasa ta a wani gurin da ba nan ne mahallinta ba, ba ta da ma mahalli ko ina a duniya, amma ƙarfa-ƙarfa don a yi amfani da ita a matsayin wani makami da za a riƙa wato cin zarafin musulmi da shi, aka zo aka dasa ta a wannan wuri saboda buƙatar wasu ƙasashe manya na duniya waɗanda suke ganin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a Gabas ta Tsakiya da yake da dandazon musulmi. To kusan su suna ganin cewa wannan zai hana musu rawan gaban hantsi. Saboda haka aka dasa ƙasar Isra'ila a wannan gurin don ta zama kamar wata bulaliya ce ko wani makami da za a amfani da shi wajen cin zarafin musulmi. Zuwa yanzu mutanen da suka kashe sun haura 4,000. Ƙarshen ƙididdiga da na gani 4,137. To a duk awa ana samun adadin yana ƙaruwa, yawancinsu kuma mata ne da yara, yawancinsu mata ne da yara, wanda kuma suka ji rauni sun haura 14,000. Duk da cewa kafafen watsa labarai na duniya suna bayyana irin kashe-kashen da Isra'ila take yi, amma su ma a can cikin Isra'ila suna cikin tashin hankali. Amma ana nuna mana kashe-kashen da su suke yi ne don a ƙara tsanar su waɗanda suka wato suka fara kai har-haren a wannan ɗan kwanakin. Duk da cewa Isra'ila ta ban bata tsagaita wuta ba tun kafuwarta take kai har-harenta. Za ka mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara. اللهم انصرهم على أعدائهم. اللهم انصر مسلمي غزة على أعدائهم. انصر مسلمي فلسطين على أعدائهم. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدام أعدائهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. اللهم اقتلهم بلدا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أنزل عليهم عذابك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أنزل عليهم عذابك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم كن عونا ونسيرا للمسلمين في فلسطين. اللهم كن لهم عونا ونسيرا. اللهم كن لهم عونا ونسيرا. اللهم كل لهم ولا تكل عليهم. اللهم اجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم. اللهم اجبر كسرهم. اللهم اجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم. Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, ya dora su akan abokan gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah subhanahu wataala ya ce, إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Allah ce, إذ قال الله يا عيسى, tana lokacin da Allah ya ce wa Isa, ya Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, lalle ni mai karɓar ranka ne, wa rafi'uka ilayya, mai ɗaukaka ka zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma mai tsarkake ka daga cutarwar waɗanda suka kafirta, wa ja'ilu alladhina ittaba'uka, kuma mai sanya waɗanda suka bi ka, fawqa alladhina kafaru, Sama da waɗanda suka kafirta, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar gobe kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan makomarku zuwa gare ni take. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, sai yi hukunci tsakaninku cikin abin da ku kasance kuna sassabawa a kansa. A baya mun karanta faɗar Allah subhanahu wata'ala, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Sun kulla makirci, wa makara Allah, Allah ya mayar musu da kullum ba da makircin su, wallahu khairul makirin, Allah shine fiyayyen mai mai da sakamakon masu, wato Allah shine fiyayyen mai mayar da sakamakon masu makirci. A mun ce kalmar makaru, makirci, ba a jingina wa Allah subhanahu wata'ala a matsayin aiki ko sifa, sai a inda yake matsayi ne na mayar da martani ga waɗanda suke irin wannan aiki, waɗanda suke ƙulla makirci, to Allah yana mayar musu da sakamakon wannan makircin a kansu. To haka irin wannan ake jingina wa Allah subhanahu wata'ala wannan aiki, amma ba cewa Allah yana makirci haka kawai, sai da ce Allah yana mayar da masu makirci makircinsu. Shine wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Anzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Allah ce wa makaru makran, sun yi wato sun kulla makirci, wa makarna makran, wa muka mayar musu da makirci, wa hum la yash'urun, alhalin su ba su sani ba. Sai Allah ya fassara yadda ya mayar musu da makircin su, yace fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, duba ka ga yaya ƙarshen makircin su ya kasance, anna dabbarnahum wa qawmahum ajma'in, shine mun wato halakar da su da mutanen su gaba ɗaya. Saboda haka irin waɗannan lafuzza suna nan a cikin Alƙur'ani, suna zuwa ne ala sabilil muqabala, wato sun yi a mayar musu da sakamakon abin da suka yi, irin aikin da suka yi, wanda za u sayyatin sayyatin mithluha, sun yi wani mummunan abu, to sai a mayar musu da kwatankwacin irin wannan mummunan abin da suka yi. Wato kamar lafazin kaidi, Allah ba a jingina masa kaidi kai tsaye, amma kuma ana jingina masa mayar da makir, wato da kaidin masu kaidi. Innahum yakiduna kaida, cewa akidu kaida, lalle su suna ƙulla kaidi, ni ma kuma ina mayar musu da kaidin su. Kaga ya zo a bigiran mayar da sakamakon abin da suke kullawa na kaidi. Haka nan a kalmar istihza, wato izgili, ita ma takan zo a sakamakon abin da suke na izgili, su ma abin nan a mayar musu. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim. Idan ka ce da su ku yi imani, su ce idza qila lahum wa idza laqul ladina amanu, in suka haɗu da waɗanda suka yi imani, sai su ce su ma sun yi imani. Wa idza khalu ila shayatinihim, amma in suka keɓanta da shaiɗanun su, shugabannin su shaiɗanu, qalu inna ma'akum, sai ce a muna tare da ku fa, inna ma nahnu mustahzi'una, mu kawai izgili ne muke musu da muka ce mun yi imani. Shi da Allah ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayar musu da sakamakon wannan izgilin. Kaga ka jingina masa izgili, amma a babin mayar da sakamakon izgili. Haka nan kamar abin nan as-sukhriya, wato shi ma yana nufin wato izgili, kamar inda Allah subhanahu wataala ke cewa alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi as-sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum wa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Waɗanda suke yi wa masu ba da taimako zande cewa su rasa abin da za su kawo sai wani abu ɗan kaɗan ɗan tsart, ka duba wannan za su ce za su kawo taimako. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, waɗanda kuma ba sa samun wani abu sai abin da yake daidai ikon su, iya abin da za su iya kawo kenan suka kawo, amma sai munafukai su riƙa zandan su, suna nuna su da ɗan yatsa, suna nuna su da baki, suna musu izgili. Allah ce sakhira Allahu minhum, su ma Allah ya mayar musu da wannan sakamakon izgili din. To ire-iren wannan duk suna nan a cikin Alƙur'ani, suna zuwa ne a babin muqabala. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna yi wa Allah yaudara, shine mai mayar musu da yaudarar su, yaudarar su tana komawa kansu, ba su sani ba.
Saboda wannan ba a jingina wa Allah irin wannan sifofi kai tsaye, sai dai a babin muƙabala, wato inda yake mayar da martani ne ga wani wanda yake irin wannan aiki. To sai Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayin Annabi Isa alaihi salam da kuma irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi daga waɗanda suka shirya masa kaidi da makirci. Waɗanda suka shirya masa kaidi da makirci su ne Yahudawa, bayan sun haɗa baki da daular Rumawa. Daular Rumawa da lokacin ita ce take mulkin su, ita kuma daula ce a lokacin suna bautar gumaka. Yahudawa kuma suna kan addini na Annabi Musa alaihi salam wanda aka saukar masa da littafin At-Taura. Da Annabi Isa alaihi salam ya bayyana cikin su, sai ya zanto sun ƙi yarda da shi, sun ma jefe shi da cewa ɗan zina ne, sun jefi mahaifiyarsa da cewa mazinaciya ce. Saboda haka yana wa'azi amma suna ƙaryata shi, duk da cewa su ya kamata su fi kowa yarda da shi, saboda abin da yake karantarwa shine kaɗaita Allah, abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi a cikin mutanen da suke wato maguzawa ne, bautar gumaka suke da dodanni. Amma saboda sharrin Yahude sai suka koma suka haɗa kai da Rumawa masu mulkin ƙasa. Saboda haka suka riƙa ziga su sarakunan akan cewa Annabi Isa alaihi salam ya zo ne kawai don ya kawo musu tashin hankali, ya kawo musu fitintunu, kuma ya raba mutane da girmama, raba mutane da ganin girmansu, ya kuma wulaƙanta musu allolinsu. Wannan ta sa suka yi yunƙurin kashe shi. Sun haɗa kai da Yahuda wajen yin wannan. Da aka rima da aka yi yunƙurin kashe shi, Allah ya ɗauke shi, sai suke da awar cewa su suka kashe shi, da su ne suka wuce gaba wajen nuna inda yake kuma abin nan, amma Allah ya jefa kamanninsa a cikin akan ɗaya daga cikinsu aka kama a kashe. Cewa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, suna tutiyar cewa sun kashe Isa ɗan Maryam manzon Allah, har ma sai sun faɗi matsayin da Allah ya bashi don nuna cewa ga abin da suka yi, ga kuma irin yadda yake da muni. To shine Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin labarin Annabi Isa da abubuwa da dama da suka shafi rayuwarsa, wanda ba zai yiwu ya san su ba in ba ana yi masa wahayi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin jaziratul Arab, tsibirin Larabawa, bai je ko ina neman ilimi ba, bai yi karatu ba, ya karanta littattafai da labarurrukan da aka rubuta na mutanen da suka gabata, bai zauna da wasu masu addinai ba wanda zai san labarin irin wannan, amma kuma Allah ya sanar da shi, wanda ita kanta wannan mu'jiza ce. Allah ya bashi labarin wani abin da cikin Larabawa ba kowa ya sani ba, sai wanda suka samu suka yi karatu wanda ya kaɗan ne. To kasancewar surar ta zo ne daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da wafdu Najran, wato tawagar mutanen Najran Kiristoci da suka zo don su tattauna da shi akan Annabi Isa alaihi salam. Sai zanto Allah ya saukar masa da bayanai game da Annabi Isa don ya zanto yana da ilimin da zai faɗa, wasu ma ba su san su ba, wasu kuma sun sani suna ɓoyewa. To shi da Allah ce, iz qala Allah ya Isa, ka tuna lokacin da Allah ya ce ya kai Isa, inni mutawaffika, lalle ni zan karɓi ranka, wato zan karɓi ranka karɓar rai ta bacci, sa maka bacci a wanda wannan ana kiran shi wafati, shi ma ana kiransa wafati a harshen Larabci. Tun ya abin nan ya yi bacci aka ce Allah ya karɓi ransa ta hanyar bacci. Wannan ita ce ma'ana ta farko da aka bawa wannan gaba, inni mutawaffika, shine zaɓin mafiya yawan malaman tafsiri cewa wafatu nawa ake nufi, wafati na bacci, karɓar rai amma a bacci. Daga cikin waɗanda suka faɗi wannan akwai Rabi ibn Anas cikin malaman tabi'ai, kuma shine kamar da Ibn Kathir ya ce ra'ayin mafi yawan malaman tafsiri, ni mutawaffika ay wafata naumi, zan karɓi ranka karɓar rai ta bacci. Kamar da Allah ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, shine yake karɓar ranku da daddare kuma ya san abin da ku aikata da rana.
Kaga ya tawaffakum anan ba ana nufin ya kashe ku ku mutu ba, a'a, karɓar rai ne da bacci, shi yasa ya ce bil laili, yake karɓar ranku da daddare, da rana kuma ya san me kuka yi. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah subhanahu wataala shine yake karɓar rayuka lokacin mutuwarsu, yake karɓar rayukan da basu mutu ba lokacin baccinsu. Kaga ashe lokacin bacci ma Allah ya karɓar rayuka ne, aka kirawo abin ya tawaffa, wato ya karɓi rayuka. Shi bacci ana ma kiran shi da mutuwar ma kai tsaye, ba ma wafati ba. Kamar da yazo cikin hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman da yake cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi daga bacci yakan ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Godiya, yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan ya kashe mu, bayan ya kashe mu zuwa gare shi makoma take. Kaga amatana ana nufin bacci, saboda bacci karamar mutuwa ce, saboda Allah subhanahu wataala yana nuna wa ɗan adam yadda mutuwar za ta kasance. To wannan ita ce magana ta farko wajen fassara wannan gabar inni mutawaffika, shine Allah subhanahu wataala ya sa masa bacci a daidai lokacin da za a ɗaukaka shi zuwa sama. Akwai fassara ta biyu, wasu malamai suka ce mutawaffika ana nufin wato zan wato mutawaffika wa rafi'uka ilayya, Allah subhanahu wataala zai ɗauki Annabi Isa alayhi salam da gangan jikinsa da ruhinsa ba tare da bacci ko abin nan ba, ba tare da bacci ko mutuwa ba, ba tare da bacci ko mutuwa ba. Allah ya ɗauki gangar abin nan, gangar jikin Annabi Isa alaihi salam da ruhinsa gaba ɗaya ba tare da bacci ko mutuwa ba. Wanda wannan shine zaɓin Tabari, Ibn Jarir Tabari daga cikin malaman tafsiri, da Al-Wahidi, Abul Hasan Al-Wahidi, da kuma Al-Qurtubi, Abu Abdullah Al-Qurtubi. Haka nan cikin magabata shine tafsirin Al-Hasan Al-Basri da Matar ibn Tahman Al-Warraq da Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj da Muhammad ibn Ja'far ibn Zubair da kuma Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Ibn Jarir yake cewa a maganar da tafi kowace inganci cikin fassarar da malamai suka yi wa wannan gaba shine inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni zan ɗauke ka daga ƙasa in ɗaga ka zuwa gare ni. Yace saboda hadisai da suka zo masu wato masu ganganku, hadisai masu yawa sune hadisai mutawatirai da suke nuna cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗar cewa yanzilu Isa ibn Maryam fa yaqtulu ad-dajjal. Isa dan Maryam zai sauko har ma ya kashe Dujal, zai zauna a bayan ƙasa na wani ɗan lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, wanda ruwayoyi sun yi saɓani wajen tantance wannan lokaci. Sannan Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa, musulmi su yi masa sallah su binne shi. Wannan shine ƙauli na biyu. Ƙauli na uku suna cewa akwai taqdim da ta'khir, an gabatar da wani abu a cikin ayar wanda haƙƙinsa a jinkirtar da shi, an jinkirtar da wani abu wanda haƙƙinsa a gabatar da shi a cikin ayar. Wato kamar ma'anar ayar shine إذ قال الله يا عيسى إني رافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا ومتوفيك. Wato kamar cewa aka yi ya Isa zan ɗaukaka ka zuwa gare ni, zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafarta, sannan kuma zan karɓi ranka bayan na saukar da kai. Saboda haka an faɗi abin da za a yi masa daga ƙarshe bayan saukar da shi. Da haka wa rafi'uka ilayya shi za a fara yi masa, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, sannan kuma a yi masa mutawaffika din, amma aka fara faɗar mutawaffika din. Saboda haka kaga anan ana nufin wafatin wanda shine mutuwa. To abin da yasa suka yi wannan tawili shine zuwan hadisai masu ɗumbin yawa wanda suka tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam daga bayan ƙasa yana sama, kuma zai sauka a ƙarshen duniya, zai sauka kafin tashin alkiyama. Daga cikin hadisan akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa La yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam hakaman wa adala فيكسر السليم ويقتل الخنزير ويدع الجزية ويفيض المال حتى لا يقبله أحد حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. وإذا ما ذا مسلمتا ويفيض المال دوكيا تيوا حتى لا يقبله أحد، har a zo da dukiya ba duduwa ana ba mutane, mutane suna kawar da kai ba sa so su ki karɓa saboda yawanta, sun yace ina zai kai ta. Hatta takuna sajdatul wahida khairan min ad-dunya wa ma fiha, har ya zanto sujjada ɗaya da mutum zai yi tafi duniya da abin da ke cikin ta. Sun mai kula Abu Huraira, sannan sai Abu Huraira bayan ya kawo wannan hadisi da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce waqra'u in shi'tum, in kun ga dama ku karanta wannan ayar da take cikin suratul nisa'i, fa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawm al-qiyamati yakunu alaihim shahida. Babu wani ɗaya daga cikin ahli kitabi face yayi imani, face sai yayi imani da shi, wato Annabi Isa, qabla mautihi, kafin rasuwarsa. Haka qabla mautihi, kafin rasuwar Annabi Isa din, da zamiri yana koma ga Annabi Isa. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, kuma a ranar gobe kiyama ya zanto mai bada shaida a kansu. Haka nan Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita hadisi daga Abu Huraira yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kaifa antum idza nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum. Kaifa antum, yaya kuke lokacin da dan Maryam zai sauka cikin ku kuma limamin ku zai zanto daga cikin ku, wato ya zanto wanda zai riƙa jan ku sallah ba shi bane, wani ɗaya ne daga cikin ku. Haka nan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Jabir dan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna 'ala al-haqqi zahirina ila yawm al-qiyamah. Wata ƙungiya daga cikin al'umma ta ba za ta gushe ba suna ta yaƙi akan gaskiya, akan tabbatar da gaskiya, zahiri da suna masu cin nasara har zuwa tashin alkiyama. Sannan Annabi sai ya ce fa yanzilu Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wa sallam fa yaqulu amiruhum ta'ala salli lana, fa yaqulu la inna ba'dakum ala ba'd umara takrimatan Allah hadhihi al-umma. Annabi sai ya ci gaba da cewa sai Isa ɗan Maryam ya sauko cikinku, sai shugabanku ya ce wa Annabi Isa ta'ala salli lana, ta zo ka yi mana sallah, zo ka ja mu sallah. Sai Annabi Isa ya ce a'a, sashin ku shugabanni ne ga sashi, wato ku za ku shugabanci junanku, saboda ba shi ne zai jagorance ku a sallah ba, sai ku ku jagoranci junanku. Takrimatan Allah hadhihi al-umma, dan Allah ya girmama wannan al'umma, ya zama limamin da ya ja annabi ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila cikin wannan al'umma wanda ba annabi ba, shine al-Mahdi. Haka nan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Hanzalat al-Aslami yake cewa ya ji Abu Hurairah radiyallahu anhu yana ba da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallazi nafsi biyadihi la yuhillanna ibn Maryam bi fajr rawha hajjan aw mu'tabiran aw liyathniyannahuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa shine Allah, lalle Annabi Isa wato dan Maryam, Isa dan Maryam zai yi talbiya, zai kulla talbiya labbaik Allahumma labbaik a wani guri da ake kira Fajr Rauha. Fajr Rauha wani guri da tsakanin Makka da Madina, kuma shine hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi zuwa Badar, ita ce hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi zuwa Makka lokacin Amul Fathi da kuma lokacin da zai tafi hajji. To a wannan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan guri da ake kira Fajr Rauha, a nan gurin Annabi Isa alaihi salam zai zo ya kulla ihraminsa da zai shiga Makka yana mai hajji ko mai umara, ko dai ya yi hajji ko ya umara ko ya haɗa su dube. To saboda waɗannan hadisai da suka yi zo da yawa, sai sa wasu malamai suka ce Allah subhanahu wataala bai karɓi ransa ba, ya ɗaga shi ne zuwa sama kuma zai dawo da saukar da shi ƙasa har kuma ya yi waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari. Akwai daga cikin malamai waɗanda suka fassara inni mutawaffika da cewa ana nufin wafati, wato rasuwa wanda aka sani, mutum ya rasu ya bar duniya gaba ɗaya, a zari ransa gaba ɗaya daga gangan jikinsa. Saboda suka ce inni mutawaffika ana nufin Allah yana nufin cewa zai karɓi ransa ne gaba ɗaya, Sannan kuma ya karɓi ransa, wa rafi'uka, sai ya ɗaukaka shi. Wato suka ce ɗaukaka darajarsa ake nufi, ɗaukaka matsayinsa ko kuma ɗaukaka ruhinsa, amma ba wai gangan jikin ba. Saboda haka su a wajensu Annabi Isa alaihi salam ya rasu, an binne shi, illa iyaka Allah ya ɗaukaka ruhinsa kuma ya ɗaukaka matsayinsa. Saboda haka wa rafi'uka ilayya, suka ce zan ɗaukaka matsayinka zuwa gare ni, ko kuma zan ɗaukaka ruhinka zuwa gare ni. To amma ya za su yi da wannan hadisai idan suka ce Annabi Isa alaihi salam ya rasu an binne shi, babu magana zai sauko da hadisai suka zo suka yi magana a kansa? Sai suka ce ai waɗannan hadisai ne ahad, wato ɗaiɗaikun hadisai ne da ba su kai martabar tawaturi ba, ba a ruwaito su ta hanyar gangan ko ba. Saboda haka hadisai ne waɗanda ba sa ba da hujja ta yankan shakku, wato la tufidu al-yaqin, la tufidu al-ilm al-yaqini, ba su ba da hujja ta yankan shakku. Saboda haka akwai yiwuwar ya zanto ba daidai aka faɗe su ba, kuma akwai kurakurai a cikin su. Don haka ba za a kafa su hujja da su ba a babin aƙida. Don haka sai suka yi watsi da waɗannan hadisai duka da wannan hujjar. Kaga wannan magana ba daidai ba ce, magana ce mai kuskure ƙwarai da gaske, wanda zai ce Annabi Isa alaihi salam ya rasu an binne shi, babu maganar dawowar Annabi Isa bayan ƙasa. Wanda ya saba, inda ya saba na farko dai, ayar bata nuna cewa an karɓi ransa karɓar rai irin na mutuwa ba gaba ɗaya, saboda kalmar mutawaffika wafat an sani cewa a harshen Larabci takan zo da ma'anar a sawa mutum bacci. Saboda haka ba ta nuna cewa Annabi Isa ya mutu, ba zai kai hujja da ita ba, alhalin ba zahirin ta ba nuna haka, tunda Allah ya amfani da kalmar wafat a gurin da ba cire rai yake nufi gaba ɗaya daga jiki ba, sai dai cire rai irin na bacci, kamar yadda muka ambata a ayoyin da suka gabata. Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Saboda haka ashe kaga ba zai yiwu ba da wannan aya kai hujjar cewa Annabi Isa ya rasu kawai saboda a ce mutawaffika. Da a ce kalmar mutawaffika za ta ɗauki ma'anar cewa ya rasu ne gaba ɗaya, an cire masa ruhinsa gaba ɗaya kamar yadda kowa yake mutuwa, to da shi kenan sai ta zama hujja. Amma kuma tana ɗaukar wata ma'ana daban, kaga bai kamata ta zanto ita ce za ta sa a rushe hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan fassara za ta sa a rushe hadisan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bata ci karo da hadisan manzo Allah ba idan ka ɗauke ta a ma'anar bacci, kamar yadda Allah ya amfani da kalmar a wuraren da yake magana akan bacci. A fuska ta biyu, hadisan da suka zo game da saukar Annabi Isa alaihi salam hadisai ne wanda suke da yawa, kuma hadisai ne wanda masana ilimin hadisi malamai da dama suka yi da cewa hadisai ne mutawatirai, wato sun zo ta hanyar gangan ku da yawa, musamman at-tawaturul ma'nawi, wanda su ne yawancin hadisai mutawatirai ta fuskar ma'ana, wato sun zo dukkan su suna tabbatar da cewa Annabi Isa zai sauko. Kowace ruwaya da muka karanta duk da lafuzzan daban-daban ne, amma sun yi tarayya a cikin wani abu guda ɗaya, shine Annabi Isa zai sauko. Zai sauko ya yi kaza, ko zai sauko ya yi hajji, ko zai sauko ya yi abin nan, a ja shi sallah da sauran abubuwa da hadisan suka zo. Saboda haka ta fuskar ma'ana hadisai ne da suka zo da dama wanda sun kai martaba ta tawaturi. Kuma da yawa daga cikin masana wanda aka san su da ilimi, ilimin hadisi da sauran wasu ilimin muka, duk sun yarda cewa hadisai ne mutawatirai. Wanda yake cewa hadisi ne ahad, wannan magana ce yake faɗa ba tare da yayi nazari cikin maganganun malamai magabata ba. In yayi nazari cikin maganganun malamai magabata zai ga cewa da yawa sun yi nassi akan cewa hadisai ne mutawatirai. A daga cikinsu akwai shi kansa al-Imam Muhammad Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa. Shi yasa ya zaɓi fassarar inni mutawaffika wa rafi'uka ila cewa qabiduka min al-ardi wa rafi'uka ilayya. Saboda bai ɗauke shi a matsayin mutuwa ba, Allah zai ɗauke shi daga bayan ƙasa ya ɗaga shi zuwa gare shi. Yace saboda me? Saboda hadisai sun yi tawaturi haka ya ce saboda Ibn Jarir al-Tabari na ɗaya daga cikin manyan malamai masana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma masana tafsiri. Littafin sai na ɗaya daga cikin littafan da aka yi amfani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ɗimbin yawa wajen fassarar ayoyin Alƙur'ani. Kuma shine farkon tafsirin da ya zo hannunmu shekara 1000 kenan. Haka nan daga cikin malamai waɗanda suka yi magana akan cewa hadisan nan mutawatirai ne, Akwai al-Imam Abu Hussein Muhammad ibn Hussein al-Uburi, ɗaya daga cikin malamai wanda ya rubuta littafi na Manaqib Shafi'i. A cikin wannan littafi ya ambaci haka, da yawa daga cikin malamai sun nakalto maganarsa, kamar Al-Mizzi a cikin Tahdhibul Kamal, kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani, haka nan da Ibn Hajar al-Haytami al-Makki a cikin littafinsa As-Sawa'iq al-Muhriqa. Duk sun ɗauko maganar wannan malami wanda yake nassanta cewa hadisai ne mutawatirai, suna da yawan gaske, wanda sun tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam zai sauko a ƙarshen duniya. Haka nan daga cikin manyan malaman da suka sallama wannan, suka kuma nassanta akan wannan, akwai al-Imam Ibn Atiyya al-Andalusi, Abu Muhammad, mai littafin al-Muharrar al-Wajiz. Shi ma ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri ne, masana cikin malaman Andalus. Ya kawo wannan shi ma a cikin littafinsa na tafsiri. Haka nan akwai Abul Walid Muhammad Walid ibn Rushd, shi ma na daga cikin wanda suka nassanta wannan, kamar yadda Al-Ubbi Al-Maliki ya ɗauko maganarsa a cikin littafinsa Ikmalu Ikmalil Mawlid. Haka nan cikin malaman da suka yi nassi akan cewa hadisan saukar Annabi Isa alaihi salam hadisai ne mutawatirai masu yawan gaske, saboda akwai yiwuwar a samu kuskure, magana ce da ba a gina ta kan ilimi ba. Malamai masana hadisi sun faɗa akasin abin da shi yake faɗa. Abin nan الشيخ الأنور الكشميري يعني littafi التصريح بما تواتر بنزول المسيح. التصريح tun daga sunansa za ka gane cewa ya tabbatar da cewa hadisai ne mutawatirai, don ya ce lima tawatara ko lima tawatara min nuzulil masih. Sannan da dama daga cikin malamai sun nakalto ijma'i cewa wannan ita ce shine ma aqida al'umma duka al'umma ta yi ijma'i. Sai daga baya ne aka fara samun bara gurbi da suke karyata abin, cewa wannan abin ba zai shiga hankalinsu ba. Da za a ce Annabi Isa Allah ya bar shi, ya ɗauka shi, ya ɗaukaka shi zuwa sama, kuma zai sauko? To in ya sauko, a annabi zai sauko ko ba annabi zai sauko ba? Ina magana an cika annabci, kaza kaza, da maganganu waɗanda ba za su iya zama da gindinsu ba a farfajiyar ilimi. Saka malamai da yawa sun nakalto cewa wannan ita ce ijma'i da al'umma ta yadda a kansa. Daga cikin waɗanda suka nakalto ijma'i akwai shi kansa Ibnu Atiyya a cikin tafsirinsa, yana cewa wa ajma'atil umma ala ma tadammanahu al-hadith al-mutawatir min anna Isa alayhi salam fi as-sama'i hayy. Ce al'umma ta yi ijma'i akan abin da hadisin nan mutawatiri wanda ya zo ta hanyar ganganku ya tabbatar da cewa Annabi Isa alayhi salam yana nan da ransa a sama, wa annahu yanzilu fi akhir zaman, kuma zai sauko a ƙarshen zamani, fa yaqtilu al-khanzir, ya kashe al-hanzir, wa yaksiru as-salib, ya karya cross, wa yaqtilu ad-dajjal, ya kashe dajjal, wa yafidu al-ma wa yafidu al-adl, kuma adalci ya yaɗu ko ina, wa yuzhiru hadhihi al-milla, millata Muhammad, ya goyi baya ya bayyana wannan addini na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ya sauka, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi zai yi sallah ba, dan annabi cewa risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce gaba. Shi yasa sai ya zanto wani daga cikin wannan al'umma wanda shine al-Mahdi, shine zai jagoranci sallah, Annabi Isa alaihi salam ya bi shi. Wa yahujju wa ya'tamir, wa yahujju al-bayt wa ya'tamir, kuma ya je ya hajji, ya yi umara kamar da ya zo a hadisin da ya gabata. Wa yabqa fil ardi 24 sana, ya zauna a bayan ƙasa, ya rayu a bayan ƙasa tsawon shekara 24, wasu kuma suka ce tsawon shekara 40, sannan Allah ya karɓi ransa. Wannan ita ce maganar da wannan yayi, Ibn Atiyya, a cikin tafsirinsa. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, shi ma a cikin littafinsa Bayan Talbisul Jahmiyya, shi ma ya hikaito ijma'in al'umma akan wannan, yake cewa wa ajma'atil ummatu ala anna Allah rafa'a Isa ilayhi ila sama. Wa ajma'atil ummatu, al'umma ta yi ijma'i akan cewa Allah subhanahu wataala ya daga Isa alaihi salam zuwa sama. Haka nan daga cikin waɗanda suka nakalto ijma'i akan wannan akwai babban malamin nan Muhammad ibn Ahmad as-Saffarini al-Hanbali. Muhammad ibn Ahmad as-Saffarini al-Hanbali, a cikin wani littafin sa mai suna Al-Buhur az-Zakhira fi Ulum al-Akhirah.
Al-Buhur az-Zakhira fi ulum al-akhirah. A ciki ya kaito ijma'i na cewa Annabi Isa alayhi salam, wato al'umma ta yi ijma'i akan cewa Annabi Isa alayhi salam zai sauko. Yake cewa amma al-ijma' faqad ajma'at al-umma ala nuzulihi wa lam yukhalif fihi ahad min ahli shari'ati. Al'umma duka ta yi ijma'i kan cewa Annabi Isa alayhi salam zai sauko, babu wanda ya saba wa wannan daga cikin mabiya shari'ar musulunci. Wa inna ma ankara zalika al-falasifatu wal malahida, waɗanda suka yi musun wannan su ne falasifa da kuma malahida, wasu fanɗararru waɗanda ba su yarda da addinin musulunci ba. Haka nan cikin malaman da suka hikaito ijma'i akwai as-Sa'alibi. As-Sa'alibi ya rasu ƙarni na 9 bayan hijira, a cikin littafinsa Al-Jawahirul Hisan fi Tafsir al-Qur'an. Ibn Hazm ya hikaito cewa akwai saɓani, kila yana ishara zuwa ga saɓanin wasu wanda Safari ɗin ya yi nuni a kansa. Da Safari ya ce ba wanda ya saba akan wannan sai falasifa da malahida. To Ibn Hajar, abin Ibn Hazm a cikin littafin sa Maratibul Ijma' sai yake cewa illa annahu mukhtalafu fi Isa alaihi salam ayati qabla yawm al-qiyamati am la. Sai dai sun yi saɓani game da Annabi Isa zai zo kafin alkiyama ko a'a. Gaba da haka Al'ubbi ya yi ta'aqqubin sa, yake cewa wannan abin da Ibn Hazm ya kaito na saɓani bai inganta ba. Idan muka ji malamai da dama sun tabbatar da cewa ijma'i ne wannan, so aka babu maganar saɓani a nan. A saura kaga a ce wannan magana, wannan hadisai ne ahad, ba za a aiki da su ba ta taso ba. Na farko dai hadisai ne da malaman hadisi suka tabbatar da cewa hadisai ne da suka zo ta hanyoyi daban-daban. Sannan kuma malamai suka tabbatar da cewa wannan shine abin da al'umma ta yi ijma'i a kansa, cewa Annabi Isa Allah ya ɗauke shi da ransa kuma zai saukar da shi da ƙarshe a ƙarshen duniya. Abu na uku shine maganar da suka yi na cewa hadisi idan ya zanto ɗaiɗaiku ne, wato ba su kai martabar tawaturi ba, za a yi hujja da su a aƙida ba. Ita kanta wannan magana kuskure ce, ba magana ba ce da ta tafi akan doron sunna. Hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa aika ɗaiɗaikun mutane da awa zuwa ga la ilaha illallah. La ilaha illallah ita ce ƙololuwar aƙida, amma zai aiki mutum guda ya ce je kira mutane zuwa ga la ilaha illallah. Ya aika Abu Musa al-Ash'ari, ya aika Ali ibn Abi Talib, ya abin nan, haka nan ya aika wasu daga cikin sahabbansa da dama waɗanda suka tafi suka yi da'awa a ɗaiɗaikunsu. Inda a ce aƙida ba za ta tabbata idan aka ji ta daga mutum ɗaya ba sai an samu gangan koto, da waɗannan mutane ba su isa su tsaidawa al'ummar da aka aika su zuwa gare ta hujja ba. Da mutanen da aka aika musu aka ce su kira su zuwa ga la ilaha illallah, sai su ce to ai tukunna ba ku ba mu hujja ba, kai kaɗai ne, ya ana da buƙatar ka yi gayya sannan ku zo ku tabbatar mana da la ilaha illallah sannan mu yadda. Saboda haka magana cewa ba a karɓar hadisi ahad a babin aƙida komai ingancin sa, wannan magana ta saba wa magana ta ahlus sunna. Saboda shi ita aqida tana nan cikin hatta cikin ibada. In ka ce za a ɗauki hadisul ahad cikin ibada, nan ma akwai aqida a ciki, don ibada ba za ta yi ba sai bayan ka kudurci cewa wannan umarnin Allah ne. Umarnin Allah ne, shi ya ce ayi, kuma yin sa zai sa ka samu kusanci da Allah. Wannan aqida ce. Kaga akwai tufka da warwara ka ce a karɓi hadisul ahad a cikin ayyuka na ibada, amma ka a karɓi shi a cikin babin aqida. Kamar kana raba ibada da aqida, wanda ibada da aqida a tafi suke. Dukkan mu da muke tsayawa gaba abin nan a masallatai ko a gidajen muna sallah da duk sauran ibadu da muke yi, kowannen mu yana da ƙudurin cewa Allah ne ya ce wannan ibada, yana da ƙudurin cewa in yayi Allah zai bashi lada, zai ɗauki ga matsayinsa, yana da ƙudurin cewa in bai yi ba akwai zunubi kuma Allah zai iya kama shi da hukuma. Wannan ai ita ce aqida. Saboda haka babu wata ibada da take rabuwa da aqida. To kaga idan ka ce a karɓi hadisul ahad a babin ibada amma ka a karɓe shi a babin aqida, to ka zo da wani abin da ba zai yiwu ba. Sai dai ka ki karɓar hadisin gaba ɗaya, ka ce kawai kowace ibada ma sai an samu hadisi mutawatiri. Kaga anan kuma haukan mutum ya bayyana sana. Saboda haka ita kanta wannan rarrabewa tsakanin al-ahkamul amaliyya da al-ahkamul ilmiyya al-khabariyya, ce wannan a karɓi hadisi ahad, wannan ka a karɓi hadisi ahad, wannan akwai tufka da warwara a ciki. To sai tawilin da suka yi wa rafi'uka ilayya.
Da suka ce ana nufin ɗaukaka daraja, cewa ɗaukaka daraja ake nufi ko ɗaukaka matsayi. Shi ma wannan idan muka dubi siyaƙin ayar yana nuna ba wannan tafsirin ba zai yiwu ba, saboda haka wa rafi'uka ilayya, akwai wata kalma ta ilayya. Inda daraja ake nufi ba sai an ka kalmar ila ba. Kalmar ila tana nufin zuwa wani wuri wanda yake da matuƙa, yake da ƙarshe. Don haka duk inda Allah ya yi amfani da kalmar rafa'a don ɗaukaka daraja, to za ka ga babu ila a cikinsa, kamar inda Allah yake cewa wa rafa'nahu makanan aliyya. Wa rafa'nahu, ba ce wa rafa'na ilaihi ba, ko wa rafa'nahu ila makani, ce wa rafa'nahu makanan aliyya, muka ɗaukaka shi wani matsayi mai daraja. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, ce babu ila a ciki. Walau shi'na la rafa'nahu biha, babu ila a ciki. Wa rafa'na laka dhikrak, babu ila a ciki. Saboda duk inda aka yi amfani da rafa'a da matsayin daga daraja, to babu ila. Amma nan mun ga ila. Ila ɗin nan tana nufin cewa ɗaukakawa ne zuwa ga wani wuri, ba ɗaukaka daraja ba. Saboda haka za mu ga a nan Allah ce wa rafi'uka ilayya. Haka na a cikin suratul nisa, wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi. Kaga anan ma ilayhi ta zo, da yake maka waccan ma'anar da wannan ma'anar da abu ɗaya take ne.
واضح.
Lokaci yayi, ba mu gama bayani ba, za mu matse shi a nan. Abinda muka faɗa da daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi da kuskure, Allah ya bai mana. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa yake? Wa yake? Wa yake?
Eh, ɗauka ko iwa ake bayan Allah.
Kana kar yaran da su kyautar saboda ta can. Kada wanda ya kyautar.
A za su gane abin da suka gane. Allah za su gane wani abu. Za su gane. Barak.